Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Na wannan gida muna muku fatan alkhairi da fatan kowa na cikin ƙoshin lafiya. 'Yan uwa, yau ma mun zo muku da sirri na mallaka. Mun zo muku da laƙani na mallaka mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Wannan sirri ne na mallakar Ubangida. Laƙani ne na mallakar Ubangida mai ƙarfin gaske insha Allahu ta'ala. Dukkan namiji da kake da ubangida, kana so za ka mallake ubangidanka, to ka yi amfani da wannan sirrin za ka mallake ubangidanka bi iznillahi ta'ala. Ko kuma dukkan wata mace da kike da ubangida kina so za ki mallake ubangidanki, to ki yi amfani da wannan sirrin za ki mallake ubangidanki da yardar Allah. A dukkan wanda yake da ubangida, kana so ka mallake ubangidanka saboda ubangidanka ya ja ka a jiki. Kana so ka zama na gaban goshi a wajen ubangidanka. Kana so dukkan waƴansu al'amura idan ubangidanka zai yi ya ja ka a jiki ku riƙa yi kai da shi, to ka yi amfani da wannan sirrin. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida kina so ki mallake ubangidanki ta yanda ubangidanki zai ja ki a jiki, ta yanda za ki zama ta gaban goshi a wajen yinsa, ta yanda dukkan wasu abubuwa idan zai yi a riƙa shawartanki, a riƙa yi da ke, to ki yi amfani da wannan sirri. 'Yan uwa, ku danna mana subscribing, ku danna alamar ƙararrawa, sannan ku yi share, ku yi liking saboda 'yan uwa su samu ganin wannan sirri saboda su ma su amfana. Kuma ta yanda da zarar mun saki wani sirri ya riƙa zuwa muku kai tsaye insha Allahu ta'ala. Kuma idan mutum yana neman wani ƙarin bayani ko kuma idan mutum yana so za a yi masa wani aiki na musamman, to insha Allah zai iya tuntuɓar malam akan wannan lambar ta WhatsApp 08067013031. Insha Allahu duk wanda ya tuntuɓi malam akan wannan lambar ta WhatsApp, to zai samu malam da yardar Allah. 'Yan uwa, kamar yadda muka shaida muku, wannan sirri ne na mallakar ubangida. Dukkan namiji da kake da ubangida, kana da ubangida a harkar siyasa ne, ko kana da ubangida a wani ofis ne, ko kana da ubangida a wani harka da kuke yi na kasuwanci, kana so ka ga ka mallake ubangidanka saboda ubangidanka nan ya ja ka a jiki. Kana so ka zama na gaban goshi a wajen ubangidan nan naka. Kana so dukkan wasu abubuwa da idan ubangidanka zai yi ya nemi shawaranka, kana so ka mallake shi ne ta yanda zai riƙa ba ka kwangiloli na yin wasu aikace-aikace ma, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma kana da ubangida kana so ya sama maka wasu ayyuka kai ma da zai danƙa ma a hannunka, to ka yi amfani da wannan sirri. Ko kuma mace ne ke kina da ubangida a siyasa ko kina da ubangida a harkar kasuwanci ko kina da ubangida a wani ofis, kuma ko da ace kana da wata hajiyarka ita ce sama da kai a siyasa ko a wani kasuwanci ko wani abu, yauwa, ko kuma kina da wata hajiyarki kina so hajiyar nan taki zama ta gaban goshi a wajen ta, to mutum ya yi amfani da wannan sirri. Wannan sirri in dai namiji kana da ubangida, in dai mace kina da ubangida kuma kuna so ku mallaki ubangidanku don ubangidanku ya ja ku a jiki, don ubangidanku ya riƙa muku dukkan abin da kuke so na kyautatawa da yin alherori iri-iri, to ku yi amfani da wannan sirri insha Allahu ta'ala. Da shi wannan sirrin yanda ake amfani da shi shine idan namiji kana so za ka yi domin ka ga ka mallaki ubangidanka ko wata hajiyarka, ko kuma mace ne ke kike so za ki yi domin kiga kin mallaki ubangidanki ko wata hajiyarki. Ko da farko mutum zai ne ko da ace kana da ubangidanka kana so ya sama maka wani aiki a wani ofis ko a wani waje, to haka ke ma insha Allah. To da farko mutum zai samu farar takarda, zai samo tawada, mutum zai nemo itace na lalle. Da ace kun san fa'ida na yin rubutu da itacen lalle, da ba ku yi wasa da rubutu da itacen lalle ba. Duk wani asiri na laƙani da za ka yi shi in kana rubuta shi da itacen lalle za ka sha mamaki.
To idan an samu itacen lallen, kamar yadda ka ga an rubuta ɗin nan haka kai ma za ka rubuta, kamar yadda kika ga an rubuta nan haka za ki rubuta. Za ku ga abubuwa guda biyun nan da aka buɗe, gashi mun samu kuma da boko yanda za ku gane a saka suna suna. Idan mutum ya za ka saka sunan ubangidan naka a cikin ma wata hajiyarka ne za ka sa sunan. In ko mace ne za ki yi amfani da shi, za ki sa sunan ubangidanki, za ki sa sunan in ma hajiyarki ne za ki sa. Idan mutum ya sa sai ya naɗe wannan takarda sai ta zama laya. To mutum zai ajiye ta sai dare yayi. Idan dare yayi ne kamar ƙarfe 1 sai mutum ya tashi ya yi alwala. Bayan ya yi alwala sai ya sallar nafila raka'a biyu. Raka'ar farko za a karanta Fatiha sai a karanta Suratu Yasin. Raka'a ta biyu ma Fatiha, Suratu Yasin. Bayan mutum ya yi sallama mutum zai yi istighfari 100, hailala 100, salatin annabi 100. To sai mutum ya ɗaga hannayensa sama sai ya ƙudurta niyya sai ya faɗi, "Ya Rabbi Allah, zan yi wuridin walaƙad hammat bi da niyyar ubangidana wane ko hajiya ta wance." In ma mace ne, da niyyar ubangidanki wane ko hajiyarki wane, za ki da niyyar Allah ya mallaka miki ita. To kullum ana yin sa 3,000 tsawon kwana 7. A rana ta takwas za a samo zakaru manya guda uku sai a yanka sai a yi sadaka. Ita kuma wannan layar za a je jikin randa ta ƙasa sai a toni rami sai a binne. To wallahi za ka ga yanda ubangidanka zai nama in sha Allah.